Wato akwai yarinyar da ta yi min tambaya, ta ce, "Lihambal, me yasa mutanen kirki suke shan wahala a rayuwa? Me yasa mugunta ke faruwa da mutanen kirki? Mutanen kirki su ne ake ba su wahala a rayuwa. Mutanen da suke yadda da mutane su ne ake betraying ɗinsu. Mutanen da suke nuna soyayya su ne ake karya zuciyarsu. Mutanen da ba su da laifin kowa, mutanen da suke neman su sa mutane inuwa su ne ake tura su rana. Mai yasa mugunta ke faruwa da mutanen kirki?" In har ka ɗauki kanka mutumin kirki, za a samu lokacin da ka yi wa kanka wannan tambaya. Me yasa mugun abu ke faruwa da mutanen kirki? Ka duba tarihin mutanen kirki tun 'yan farko har yau, duk mutumin da ya yi ikirarin cewa ni mutumin kirki ne, sai ya dandani kuɗarsa. Da na yi nazari sai na fahimci cewa duk mutumin da ya ce shi mutumin kirki ne, ya yi declaring yaki da mugunta kenan. Kuma babu mutumin da zai je fagen yaki bai sha kibiya ba. Babu mutumin da zai je yaki bai sha naushi ba. Idan kana yaki da mugunta ne, dole za a yi watan wata rana mugunta sai ta kawo maka naushi. Za a yi wata rana kibiyan mugunta sai ta soke ka. Za a yi wata rana dafin mugunta sai ya sare ka. Idan ba ka yi hankali ba, sai ka ce ashe muguntan ma fa ita ce ta iya yaki. Mai zai hana na bar kirkin kurum na yi mugunta? Wanda wannan shine abin da mutane da yawa ke yi. Idan mutum ya sha naushin mugunta, sai ya ce bara na bar kirkin gaba ɗaya na yi muguntar, saboda muguntar ta iya naushi. Abin da nake son faɗi mana shine cizon mugunta na da zafi. Idan mugunta ya tsare ka kamar tsari irin na maciji, idan ba ka yi a hankali ba, sai ka daina yin kirki. Sabida dafin mugunta na da zafi. Idan ya tsare ka, za ka rasa mai ke maka daɗi a rayuwa. Idan ba ka sa hankali ba, za ka canza akalarka, za ka daina yin kirkin gaba ɗaya. Ya so ka hada ƙarfi da ƙarfe da mugunta a tafi, sabida nan kake samun kwanciyar hankali. Idan mutum ya daina yin kirkin gaba ɗaya, ya ce da mugunta yanzu na yi saranda, mu je gaba ɗaya, ya sha sarin mugunta. Ka yi nazari ka gani, duk mugun mutum idan zai baka labarin shi, za ka samu labarin jiya ba da haka ya soma ba. Gaba ɗayan mu ba haka aka haifo mu ba. Sadda aka haifo mu babu tunanin mugunta a kanmu. Ba wanda aka haifo shi da niyyan zai zo ya yi mugunta a duniya. Amma a kwan a tashi muna shan naushi daga mugunta, muna samun cizo, mugunta ya cije mu. Akwai wasu da mugunta ke cizon su tun suna ‘yan ƙananan su, sai su rasa akalarsu su zamto mugaye saboda sun sha cizon mugunta. Cizon mugunta na iya barin mutum ya canza akalarsa. Amma idan ka ce kai mutumin kirki ne, ka tabbatar cewa kana yaki kenan da mugunta. Za a yi watan wata rana mugunta sai ta kawo maka cizo, mugunta sai ta kawo maka naushi, sabida babu wanda zai je fagen yaki bai sha naushi ba. Babu wanda za shi fagen yaki bai sha kibiya ba. Taka da mugunta kake yaƙin, ka shirya, za a yi ranar da mugunta kibiyarta za ta soke ka. Za a yi ranar da mugunta naushinta sai ta kai ka a kasa. Amma duk mutumin kirki yana komawa ne ya tsaya ya ce sai inda ƙarfina ya kare. Duk yanda aka nuna wa manzon Allah kiyayya, ya san mugunta ne, sai da ya yi yaki ya dage ya zamto mutumin kirki. Ta haka wannan zance nake zuwa ga duk mutumin da ya ce shi mutumin kirki ne, amma sakamakon kirkin da yake yi yau da gobe yana samun naushi. Yau da gobe mutane suna yi masa ba daidai ba, ana sakanka masa da mugunta. Ina son ka fahimci cewa fa yaki kake yi da mugunta, kuma wannan abubuwan da suke maka ba daidai nan ba, kibiya ne na mugunta wanda ake sokin ka da shi. Idan ba ka yi a hankali ba, wannan kibiyar za ta sa ka daina yin kirki. Ya so ka hadu da mugunta ya so a yi tafiya, sabida kana ganin nan ne za ka samu kwanciyar hankali. Mutane da yawa ne suka bar yin kirki, suka hada ƙarfi da ƙarfe da mugunta sabida suna fahimtar cewa nan za su samu kwanciyar hankali. Amma sun hada zuri'a da mugunta sai suka zamto mutanen da ba su da zuciya. Wannan sai ya bar rayuwar ta yi ban tsoro. Zamtowa mutumin kirki na buƙatar jajircewa. Allah ma ya nuna mana cewa fa ba dai in ka ce ni mutumin kirki ne sai in ƙyale ka ba. Duk mutumin kirki ya fahimci cewa yana yaki da mugunta ne. Ka jajirce mu je fagen yaki.